Masu kallonmu, mu je. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina a cikin faɗin duniya, to barkanku da warhaka da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman wanda zai zo muku daga nan jihar Sokoto, kuma tare da mai gidan damben jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, wanda zai gabatar da ko zai tura su muhimman saƙo ga al'umma. Haka zalika muna tare da Musbahu Kano YouTube, muna tare da Jamash, akwai Alamin Sokoto TV da 'Yan Mazan Jiya TV. A ranka daɗe, mu ne maka barka da zuwa gaba mu a cikin wannan shiri.
To, barka ku dai.
Duk lokacin da ka tara 'yan jarida irin haka, kakan tura saƙo ya Allah na faɗakarwa ko na ilmantarwa dangane da ko wani abu da ya taso dangane da shi wannan sana'a na dambe. Yau me kake so, wani saƙo kake son ka tura ga al'umma su ji?
Dama Al'amin, duk sadda ka ga na kira ku, ina ƙoƙari ne in kawo wani point ko wani observation ko wani correction na wani abu wanda ya faru don ci gaban wannan sana'a. To, abin da ya faru a nan Sakkwato, shi Allah ya halicce mu, kuma ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa ilaihi turja'un.
Gaskiya ne.
To, duk shi wanda Allah ya halitta na ɗan adam, shi dole shi mutu in lokacin mutuwar shi ta zo. To, ɗaya daga cikin yaranmu Allah ya anshi rayuwar shi a nan Sakkwato tare da mu saboda rashin lahiya da ya fama da ita ta kwana 4 zuwa 5 haka. To, abinda ke faruwa wanda ya bani tsoro, wanda ya leading har in kira wannan yan jarida, shine na daidai muna ma shi addu'a, Ubangiji Allah shi mishi rahama, Allah shi gafarta mishi, su kuma uwayen shi Allah shi ba su hankurin juriya na wannan rashi, su kuma mu kuma da ya bari Allah shi ba mu hankuri. Na biyu, tsoron da nike koko ina son yi wannan magana saboda mutum biyu: masu gidajen dambe da kuma su 'yan dambe. Magana ta ta farko akan masu gidajen dambe, ya kamata duk sadda ɗan dambe ya je gidanka, kana mai gidan dambe kuma kana da buƙata da ɗan damben nan wurinka yake, to ka yi ƙoƙari ka yi mishi ID card. Wannan ID card ɗin da za ka yi mishi ya zamanto akwai sunan shi full ga ID card da sunan garin da ya hito. Saboda rasuwan wannan yaron ta ban tsoro. Kaga ana ce mai Goshin Gurmaɗa. Lokacin da Allah an shirya shi, duk tunaninmu cewa shi ɗan jihar Kebbi ne, tunda mun gane ana ce mai ɗan Gurmaɗa. Ina mai tabbatar maka da ba Sokoto yaron na ya rasu ba, da har yanzu gawa ta ba a san wanda za a yi da ita ba. Saboda lokacin da ya rasu, ni abinda kawai ni na yi contacting su manya-manyan Gurmaɗa a waɗa muna mun ɗauke shi mun kai shi mortuary an aje shi, so muna son mu yi consulting mu gane shi ɗan ina ne. Sai gashi an zo, wasu su ce ɗan Talata Mafara ne, wasu ce ɗan Lamba Bakura ne, wasu ce. To, cikin ikon Allah da taimakon Allah, wanda ke zuwa dambe, masoyin dambe, ashe ɗan garin su ne. Da ya ji ana magana sai ya ce a ɗan garinmu ne, ya kira 'yan uwan shi, sai abin ya zo muna da sauƙi. To amma yanzu kaga da akwai ID card da suna ne da sunan garinsu, to ba za yi muna wahala ba. To wannan ina ba masu gidajen dambe shawara cewa don Allah, duk wanda ɗan dambe ya zo wurin shi kuma yana ganin wannan yaron yana da buƙata da shi, to don Allah ya yi ƙoƙari shi mishi ID card. Idan yana da ID card wadda ka biyarin suna ne na ƙwarai da kuma sunan garinsu inda yake, to kaga mai sauƙi ne in wani abu ya samai ai locating. Na biyu, su kuma 'yan dambe, sunayen da suka bai, ya kamata kowane ɗan dambe ya faɗa mana suna ne na gaskiya, shi kuma faɗa muna garin da ya hito, saboda irin wannan abin da ya faru kada shi faru. Yana da kyau mu girmama wannan sana'a. Mu ɗaya ne adda sana'a wadda duniya ta karɓi da ita, amma mu shugabanninta ba mu san darajarta ba. Waɗanga abubuwan ya kamata a ce mun san su aliya zanna. To idan ma ba za mu iya sharka mu ba ko mu zauna lahiya ko wanga ya so wanga ko, to ya kamata mu yi abin da za mu ceton kanmu. Don in yau abin ya samu ni nan, to kai wa gobe ya za a yi da kai? Na gaya muku babban abin da Allah taimakon da ya muna jihar Sokoto ne. Don in Lagos ne wannan yaron ya mutu, ko Abuja ko Kano, wallahi locating ɗin yaron nan zai waya.
Don an ga su 'yan Gurmaɗa zai a united, kowa san gidan wani. Da an ce dan Gurmaɗa, sun ka ce tu ba san shi ba, ba san gidan su. To kai mai gidan dambe, a za ka ji shi, za ka yi ta aje shi mortuary ne, ko za ka ɗauki ɗan mutane ka je ka rufe shi ba tare da izinin uwayen shi ba? To wannan is a serious problem, is a serious challenge. So ya kamata a ce don Allah mu yi abin da ya kamata. In ko kuma kai mai gidan dambe ka samu littafi ka aji, duk sadda ɗan dambe ya shigo gidanka, to yau wane wane ya zo gidana rana kaza, ga suna ne, ga sunan garinsu, ga shi, ka rubuta ka aji. It's another way of duk sadda wani abu ya samu, kaga sai ka ce a bari, sai ka ɗauko littafin ka, sai ka diba suna ne, ka diba inda ya hito, ka diba lokacin da turinka, sannan ka diba garin da yake. Wannan zai taimaka mana ƙwarai mu yi solving waɗanga problem, don ita rasuwa ba a san sadda za a yi ta ba, ba a san sadda ta faruwa ba. Amma mutane bayan ta faru, to sannan za ka gane kana da problem. Wannan shine jan kunne na akan wannan matsala ta wannan yaro. Addu'an mu a nan, Allah shi gafarta mishi, Allah shi mishi rahama. Mu kuma Allah shi ba mu hankuri, ku kuma masu kallo kuma Allah shi ba ku hankurin jure wannan rasuwa. Wannan shine makasudin abin da yasa na kira wannan. Observation ne ni saboda ya faru garan. So ina so in gaya muku irin experience ɗin da ni da abubuwan da na haɗu da su. To amma to God be the glory, yanzu mun zo an ɗauke shi an kai shi gidan sorin ɗan uwan shi, mun zo mai musu ta'aziyya, kuma sun yarda da abin da Allah yi don su musulmai ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To dama magana da nake so in yi, kama riga ka ba da ansa ta cewa so da yawa irin haka ta faru, in dan dambe ya rasu a gidanka, akan naɗa kwamiti su je su yi ta'aziyya, in ma da wani ɗan kyautatawa su yi. Ku kun riga kun yi wannan ne, ko kuma a'a, kai bakin ka kai ne ka yi wannan?
Gas gwargwado dai ni na yi, kuma ina da labarin ƙungiyar Gurmaɗa sun ce za su yi musu wani abu, za su turo kwamiti su ma a je gidan su yaron a yi musu ta'aziyya. Wannan abin yana da kyau in an saboda ku sani wa da 'yan ƙwallo da kowa da waɗannan yaran da same. Mu ne abba mu modernizing abinmu ba, da abin da duk aka wa ɗan ƙwallo ko wani abu, haka ya kamata a ce yaran ga suna yi. Ɗan kallon ga abin da duk muka son su yi za su yi, saboda suna son waga culture. Ko diba wasu daga Saudi Arabia, ko yanzu ina zaune wurin Misbahu muna hira da shi, ni ji wani ya bugo mawa ya ce ga kuɗi na ya turo a ɗauka a ba Ramadan kaza, a ba wani. To kaga wanda bai kama sani ba, bai ganin ka. Ramadan ma yanzu dan bai dambe don yana rehabilitation. To amma kaga har mutane masoya na ba su kuɗi. To ina ga wanda annan active kuma yana tahowa? Ina da yaƙini yau idan ni ce gidan damben jihar Sokoto a taimaka a tara ma yaron ga kuɗi, bi izinin lahi abin da zai samu sai ya baka tsoro. So yana da kyau mu duka, ba wai magana wani ba ko wani, a'a, duk mai gidan dambe a Najeriya ya san wannan abin na iya faruwa a kan shi. So wannan na kawo no solution ne domin mu easing way of solving the problem. Ka samu littafi ka aji, duk ɗan damben da ya shigo ka rubuta date inda ya taho da inda ya hito da inda a garin su da ainihin exact suna ne.
Idan mai gidan dambe irin wannan shawarar da ka basuwa, ba kowane za ka ba da shawara mutum ya yi saurin karɓa ba. Misali, ka faɗakar da su menene consequences ko kuma irin matsalar da mai gidan dambe zai iya shiga dalilin a rashin yin irin haka, saboda kai ma ba don da Allah ya sa abubuwan an zo an yi harka ta gaskiya ba, tun da mu mun ga abubuwan da suka faru lokacin da abin zai
Wallahi zai escalating to another direction.
To ina so ka yi ja
Do ni ai shi na cikin abin da ni ji tsoro a kai ne. Kaga dai in ma ya mutu a hilin dambe, wannan ma mai sauƙi na gare ka.
Kwarai da gaske.
Ya fi komi sauƙi don gaban mutum ka kai miliyan, ga 'yan YouTube, ga komi. Wannan yaron ya yi kwanciyar rashin lahiya, sai da an ka bincike mu, an ka tabbatar da mun kai shi asibiti, ana ba shi magani.
Kwarai da gaske.
Menene cause of his death? Menene sickness din shi? Menene? Wallahi mutanen ga sun taimake mu.
Kwarai da gaske.
Kuma Allah ya kawo mana sauƙi da su uwaye ne sun yarda da kaddara, sun yarda da ana mutuwa, sun yarda Allah shi ya kashe ɗansu.
Gaskiya ne.
So kaga waɗanga cases ɗin ya kamata a ce we shall mu ɗauke su zama serious. Wallahi ba abin wasa ba ne, ba abin ban son Tambuwal ba ne, ko ba abin ban ina tare Tambuwal ba ne. Duk abin da ya shahi ɗan dambe, Ya shahe ka kai mai gidan dambe. Duk abin da ya shahi mai gidan dambe ya shahi 'yan kallon dambe. So kun ga uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, duk mu duka, kowa bai sai da wani. Wannan observation ne. In ka ga wata matsala wadda kaka gani ya kamata ka ba da shawara, kai ma kana aika to haka da ni ka yi domin ci gaban abin, ba ci gaba na ba ni ɗai. Wannan shine kiran da muke.
To, alhamdulillah, yallaɓai, kamar yadda kai bayani kuma kana kan 'yan dambe. A baya, tattaunawa mu ta baya wacce muka yi da kai, akwai wani issue wanda ka kawo, shi ma yana ci gaba da tafiya harkar wasan damben gargajiya, wanda kake cewa ya kamata duk wanda za a zo a yi jinga a ɗaga, 'yan YouTube su ɗauka. Ya wannan shiri naku?
To, ni dai yanzu da ni da wanda ka saurari na, da wanda ka ganin muna tare, da wanda ya ɗauki tare muke, gaskiya mun hito da wasu abubuwa waɗanda by January in Allah ya kai mu za ku gani. Abin da ke faruwa shine, ni har yanzu na kasa gane shin shi ɗan dambe ya san darajar kai ne matsayin ɗan dambe, ya san personality ne na ɗan dambe. Bari in ba ku wani ɗan simple example. Muna Katsina, muka buƙaci wannan Adam A. Zango ya zo Katsina shi kwana 2 shi muna wasa. Da ni fara magana da Adam A. Zango, barin magana ya da ni, ya yi connecting ɗina da manaja ne. Da ni magana da ban yi magana guda ni da Adam A. Zango, ya haɗa ni da manaja. Da muka yi magana da manaja, muka yi agreed on abin da za a ba su kafin shi taho, sai ba mu lauya ne. Sai da mun ka biya, aka yi rubutu, aka yi signing, ya tashi ya zo ya ba mu condition, ga abin da bai so, ga abin da yake so. Mun ka yadda, ga security da za a ba shi, gashi. Kuma ya zo ya kwana 2. To sai ni ga in Adam A. Zango da masu waɗanga al'adun ga na gargajiya su ma mi bambancin su da ɗan dambe? So kai ɗan dambe, shin har yanzu baka yi hankalin gano abin da a daidai da ba daidai ba? Ba ka wuce Lagos ko Maraban Nyanya ko Dei ko Kano ko Katsina ko Sokoto ko Minna ko jihar Kebbi. Duk inda ka shiga babu inda aka dambe. In ma dambe aka son ka yi ka a san ka yi, ba ka wuce state huɗu ko biyar. To ya za ka kana gidan yanzu Aminu Goji? Yanzu ina da yara guda biyu gidan Aminu Goji. Guda ƙarya min ma ce na Abuja, shi kuma guda ya ƙare an yi mai komi. Kowane su ya shi kuɗi na sun yi ₦60,000. Kuma ka sani na san ka, ina da wayar ka, ina iya kiran Gojin in ce an san min kuɗi na ko ya sa a kama ka. Ina da ƙarhin da nika iya tura wani can Lagos ɗin cikin mutane na in sa a kama ka. Ya za ka an san mini kuɗi kuma kai min ƙarya, ka ce kana son ka sai waya? Idan waya kaka son ka sayi, me yasa ba za ka je gidan mai damben da kaka dambe ba ka ce sai maka waya? Me yasa ba za ka bani da waɗannan kuɗi ni in taimaki waɗanda annan tare da ni ba? Me yasa kuke ansa kuɗin mutane kuna gudu? Ina shike cikin wayewa? Kai da ka roƙon Allah, kai da ka bi ɗan nasara, menene na zalunci? Menene za ka zalunci wanda ya yi ƙarhinka? Don me za ka zo ka iske ɗan dambe gidan wani, kai ka zo kai baka kawo shi ba, baka san wanda an ka kawo shi ba, sai wani mai gidan dambe ya kire ka? Kai kuma masu gidajen dambe, ya kamata mu san ciwon kanmu. Wannan immaturity ya yi yawa. Duk ɗan damben ka gani gidan wani, ka san kawo shi ba gaban za to ba. Me yasa za ku zo kuna ta kira ku dai gidan ku ya ɗaukaka, gidan wani ya mutu? Ni aka gwada mu kuɗi, wallahi kun san ni na san ku. In kuɗi ka dambe, wallahi babu mai gidan dambe da ka ja da ni akan kuɗi. Babu zagin da baku min, babu abin da baku cewa a kaina. Ni yi promoting wallahi darajar ɗan dambe a Najeriya, da wurin kwana da kuɗin abinci da kyautata. Har yanzu ba a sa motoci waɗanda na aza irin na ba a dambe. Ko yanzu ranar Monday ka dibi motar da mun ka azama mai girma gwamna, ₦8,500,000 take. So mu muna yi don mu yi promoting culture. Yanzu duk yaron da Allah ya ba motar ga ya cita, ko bakin ciki za a yi sai an saita miliyan 7 gare. To wani dan dambe ka samu miliyan 7 ya ci gaba da dambe?
Miliyan 7 ba su ishe ka sana'a ba.
Yallaɓai, wannan matsaloli misali.
Hanya babu mai matsala duniya ba dan dambe. Ni ban ganin lahin mai gidan dambe yanzu, don wani bai san an ci kuɗi na ba, wani ko magana ban yi da shi. Don haka ko ya ga dan dambe ya ci kuɗi na, babu rana da shi. Amma kai dan dambe, menene dalilin ka na kira na? Yanzu ji yaron ga Silaka dan Najeriya, zan haɗe ka to be an example to people. Ni ka taɓa zuwa gida na kai dai musu guda lokacin ina dambe. Kai ka kira ni kowai ka banda, ka ce ka tuna ɗiyauci da mutuncin da ni maka, ka baro Lagos, yanzu kana son ka shigo Abuja, amma gida za ka je. To da ka zo ka ce kana son ka zo Sakkwato don ka ji ana dambe a Sakkwato. Ka dibi ɗiyaucin da ni maka, ka ce tare hake da yaro biyu, don haka in turo maka kuɗi za ku zo, kuma ima alkawali in ka zo zan taimake ka saboda kana da waye. Na ce huɗu nawa a kuɗin mota? Ka ce in baka 40,000. Bayan na tura maka 40,000, bai minti 30 ba da ni da kai, na tura ma 40,000. Bayan na tura maka 40,000, ka koma kira na, ka ce ba su isa. Nawa ka isa? Ka ce in ƙara turo ma 15,000. Ni tura maka ₦55,000, ka ce za ka taso da daddare. Na tashi da safe ƙarfe 11 na buɗe wayata, kai ne na farko da ka fara kirana. Ka ce min ga kunan Tsafe, yan drug sun kama ku kuna jidali. Ka ce in turo maka 10,000. Ka bani wani, ka ce ɗan drugs ne, ni roƙe shi ni baka. Tun ran da ni baka kuɗin gaban sake jin ka ba. Sai ina zaune kawai ni ga wata waya an kira ni different from wayar da muka magana da kai. Sai ka ce kai na Silaka, ka je ina da mini kashe wayata. Kai ta kira na ban ɗauka. Da ka gaji shekaran jiya, sai ka koma kira na da layin ka, ka ce ai saddan an ka ce ku hito, yaron ya taɓa ce ma'aikata, an ka kama ku gaba ɗaya, an ka an ka ruhe ku. Kai sai yanzu ka hito don ba a kama ka da ita ba. Ga kanan bakin titi tsaye, kana son ka wuce, in koma turo maka kuɗi. Na ce maka a'a, ka je tasha. Ka ce ba tasha kake ba. Ni ce to ba duk ɗan union ko ɗan kamisho ka ba wani. Sai ni mishi wayo, sai ni ce mai malam ya ce, ni ce mi sunan ka? Ya ce Usman. Ni ce to Usman shina cikin mutanen da Annabi ka jin kunya. Usmanu shina cikin wanda ya aure ɗayan manzon Allah guda biyu mata. Usman yana cikin mutanen da sahabban manzon Allah. Usman yana cikin khalifa na uku na kalifofin manzon Allah. Usman yana da gafara ta aljanna. Mai ina tunanin mahaifinka ya sa maka wannan suna ne don ka biyo shi. Tsakaninka da Allah malam, wani gari kaka magana da ni? Ya ce malam, tsakanin da Allah, ya ce muna na Lagos. To yanzu kai ka ɗauki ɗan Sokoto wawa, me yasa ba za ka zo wurin Aminu Goje ka ce baka kuɗi ba? Yanzu kana wa ɗalita haka, ko kana ɓamɓarewa haka, ko kana wa Ali Zuma haka? Yanzu kana ganin ka ci kuɗi na gaban za ka ta yi firi ko ƙyale kaɗe ni da Allah a za a yi buƙatar ka ta biya. Kuma na hi ƙarhin ka, na hi ƙarhin zuriya ku. Kuma amana ta ka ci kai adda easy na in walakanta ka. Don haka wannan ɗabi'a da kuka yi bata da kyau. Na aika sako ka turo mini kuɗi na da ni tura maka su cikin waya. Idan baka bani kuɗi na ba, ba zan ƙyale ka ba. Zan yi maganin ka ne don ka gane sanin darajar mutane.
Yallaɓai, baka tunanin ana cewa kamar su 'yan dambe suna ɗan yawan saurin mantuwa ne, ko dukan da ake ɗan yi musu ne?
To zai mance yanzu, zai mantuwa gaskiya.
Me za ka ce?
To yallaɓai, a cikin wannan wasa
To.
Da za ku yi na 'yan dambe, kamar hanyar da suke yi na kitse-kitse da kuma wani abu wanda ya yi nesa da al'adan Bahaushe.
Wannan duk by January idan dambe mun shirya namu ethics and conduct. Su kuma shugabannin ƙungiyoyi na Guruma da Kudu da Arewa, su ma sun shirya nasu ethics and conduct. Kuma 'yan jarida, ku je ku shirya naku ethics and conduct. Ai duk stakeholders muke. Za mu haɗu mu duka mu uku, mu yi constitution wanda babu wanda ya ƙarfi ne, kowa shi kai point ne, domin muna son wannan in kun kai wasa wannan abin yana ɗaukakawa. Kuma ku yan dambe wanga lokacin ku ne. In kun dibi su Shagon Mada, su Horo, wahalar da sun kai, ku diba yanzu da kuka ɗaukaka. A kira ka kai dambe guda a baka mota, a kira ka kai dambe guda a baka 500,000, a kira ka kai dambe guda a yi maka kaza.
Ku diba yadda mutane daga Saudi Arabia, daga Kamaru, daga Ghana suna turo muku kuɗi, ba ko san su ba. So all I want to tell you, ku mutunta sana'a ku. Waɗannan rashin ɗa'a da rashin hankali da rashin mutuncin da kuka wa mutane, kanku kuka wa. Wani ba ku san ɗaukakar da Allah mai ba, wani ba ku san da baki ne shi ba. Kuma ko babu kun yi, Allah ya alƙawali, duk wanda ka zalunta ba sai ka roƙe shi ba, babu mala'ika da aka ansa ta wurin al'arshin Allah wannan zaluncin ka zuwa. Kuma Allah ya alƙawali sai ya yi adalci ga wanda ka zalunta. So where are you going? Mu da uwayenku, in ma zalunci ne mu kuka zalunta. Yau in baka nan kana nan, gobe in baka nan kana nan. So ku bar wannan ɗabi'a. Amma dai na faɗa muku, duk wanda ya saya an san min kuɗi, ban yahewa. Ko ka bani abina don Allah, ko ka bani abina don dole, saboda ina son yayi serving punishment. Kuma ina iya sa ai banning ɗinka duk Najeriya ka buga dambe. In baka sani ba, I can sa ai banning ɗinka duk Najeriya, babu inda zaka dambe. Kuma ina iya zuwa in ƙara ka ga ƙungiyar ka, in kai ba are ne, ko kai ba gurmaɗe ne, ko kai ga bakude ne, I can report you to your highest order. Sannan I can disqualify you. Duk mai gidan damben da ka ji magana ta, ba za ka yi dambe gida ne ba. Ko wanda ma ban shiri da shi, zan kire shi in ce kada shi bari ka yi damben nan. So wannan shine dalilin da yasa ya kamata ku san ciwon kanku, ku san abin da kuke yi, ku mutunta kanku. So that is just it.
To yallaɓai, a kamar misali maganar da kai, ya ƙarfin alaƙa ku take da su supporter na dambe?
Lahiya lau. Ba ni da mu ba mu da problem da supporters. Ni yanzu a nan Sokoto, tun ban fahimce su ba har na gane su. Tun ba su fahimce ni ba, kaga yanzu yar tahiyar gada ni, wanda ya kire ni, ashe kana nan, shege dan Gurmaɗa ne, shege ba kude ne, Tambuwal dan kaza ne. Ni babu komi. Yanzu mu business muke yi. Relationship ɗinmu, ni abin da ɗaya nika son yi identifying, kaga kamar yau, jiya ni dawo na shirya dambe guda biyar, kuma duk damben kuɗi ne. Yau duk wanda a Sakkwato wanda bai taɓa ganin damben Dogon Sani da Audun Tunga ba, ya je zai kalla. Akwai dambe da Salim na wuta-wuta da shi da Autan Balangada. Akwai dambe da Dogon Messi da shi da Ɗanladi Geza. Akwai dambe tsakanin Ƙaddara Ɗan Bunza da shi da Aljani Yahaya. Sannan akwai dambe na ƙarshe tsakanin wane ne na Kudu da Ɗan Gurmaɗa. So akwai dambaye guda biyar, kuma duk damben kuɗi ne. Kuma na samu su ne domin kowa ya ɗan samu abin da ya lalura. Wuce na yi ne don 'yan kallo su ji daɗi.
Allah ya taimake ka. Lokacin da ka shigo Sokoto, al'umma sun yi ca a kai, waye Tambuwal, waye Tambuwal, waye Tambuwal. To yallaɓai, wannan abun, wato yadda al'umma suka yi ca a kan ka jos, ma'ana ya lokacin da ka fara damben nan, akwai bambanci da wato bambancin ya al'umma na ce inda ka fara dambe, ko kuwa ka ga wani abu da makamantansu?
To ka san Sokoto gidana ce. Mutanen Sokoto da yawa suna mamakin gani na ina cikin harkar dambe. Na biyu, Katsina can ne base ina na farko inda na fara dambe. Can na fara samun acceptance, can an ka fara sani na ta wannan sana'a. Ni damuwa ta shine na tabbatar da Sokoto mu ne tushen dambe. Ni ma son dambe ni kai shi a sanadiyar hannun faɗa kan samu kaina cikin wannan hali. Kuma na ga ina da abin da zan contributing domin wannan kwata ta ɗaukaka. Al'adar mu ce. So na ga ya kamata, kuma mutane na son ta, to ya za a yi in taimaka cikinta? To wannan tahowa Sokoto da ni, kamar yadda ni muku bayani, na taho Sokoto don abu biyu. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, na duba back to history, ba a taɓa damben gwamna ba a Sokoto. To na zo a yi ma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto dambe wanda ba a taɓa yi ba a Najeriya. Ko yanzu na yi repeating, wannan damben da za mu yi a Sokoto na gwamnan jihar Sokoto, duk tarihin dambe Najeriya ba a taɓa yin shi ba. Na biyu, na yi alkawali yadda garin kowa ya ɗaukaka, mu ma garinmu Zai ɗaukaka, za a ci gaba da dambe Sokoto illa masha Allah. Yanzu wannan dambe mun kawo shi sai azumi. Ana ƙare azumi, akwai wani special dambe kuma wanda za mu azawa ga wani important personality, saboda ina da labarin masoyi dambe ne. Kullum an ka tashi dambe zai so dambe, kuma uba ne ga kowa, uba ne gare mu. So za mu yi abin da daraja ta da ɗaukaka ta za ta ƙara ƙaruwa. So don haka mutanen jihar Sokoto suna son dambe, sun karɓi dambe, sun fahimce ni. Yanzu waɗanda ba su fahimtan ba, kada su ɗauki dambe kamar walakanta ko wani ƙasƙanci. Ni ina dambe, duk wanda a Tambuwal ya san ɗan wane ni, ya san inda ni hito, kuma ya san ni ma'aikacin gwamnati ne, kuma na yi karatun boko, na yi karatun Allah. Ni ba ni da wani abu duniya na abin haɗi a kai. Al'ada ce. Yanzu idan za ka je can gidan dambenmu, ka dibi waɗanda ke cin abinci a wurin nan, tsakanin 'yan damben da 'yan masu yi muna aiki da masu sana'a, mutum 250 zuwa 300 suna cin abinci akan wannan. In ka dibi su yaran 'yan dambe, suna da mata, suna da uwaye, suna son su yi aure, suna son su gina gida. Ko shekaran jiya na ba wani ɗan dambe 100,000, ina zane tura su, ya ce ga suna a ci gaba da gina. So kaga su ma suna son su feeling belong, suna son su zama mutanen kirki. Yanzu wannan damben na wannan mota, duk wanda Allah ya ba sa'a ya ci wannan motar, ni na sayi ta naira miliyan 7 in zai sai dambe. So at least kuma wannan dambe sati 3 ne za a yi shi a ƙari. So kaga ai akwai ci gaba. Wanda ya na biyu, muna deciding ko mu bashi mota ko a bashi mashin ɗin ga sabo na miliyan 1.5. Wanda ya na uku shina da cash either 1 million naira or 500 million thousand. Ga kuma na huɗu. So sannan kuma is a history gaban mai girma gwamna, tarihin jihar Sokoto, kai local government din duk da ta yi na ɗai, ita ma is a proud. So su ma local government da 'yan local government su ba mu support, because kowane ɗan dambe zai hito as a representative na wannan local government. So kuma in an ci, ba yaron ya ci ba, local government ta ci. So the glory, the prestige, da sunan will go to that very particular local government, wanda yake shine in the history a ce kana chairman na wannan local government, an azama gwamnan jihar Sokoto mota, local government ɗinka ta yi na ɗai.
Wannan gaskiya.
It's a history.
To, duka-duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa wacce muka gabatar da ita da ni da Alamin Sokoto da Ɗanladi masu kallon mu da ni Musbahu Kano YouTube da Jama'a Dambe, duka wanda muka gabatar da wannan shiri. Muna fatan mu haɗu da ku a shiri na gaba.